Hukumomin mulkin sojin Nijar ta hanyar ofishin ministan sufurin ƙasar sun ƙwace lasisin tuƙin direbobin tankar mai har 19 sakamakon zargin su da ƙin yin biyayya ga umarninsu na kaiwa Mali tallafin man fetur a lokacin da ƙasar ta faɗa cikin matsalarsa a watan Nuwamban bara. A cikin wata doka da ministan sufurin Nijar, Manjo Kanar Abdurrahman Ahmadu ya sanya wa hannu, aka sanar da sunayen direbobin da lamarin ya shafa. Waɗanda ministan ya ce abin da suka aikata fa babban kuskure ne, don haka dole su fuskanci hukunci. Ministan ya ce dillalan da direbobin da matakin ya shafa ana buƙatar su gaggauta kai dukkanin wasu takardunsu da ke da alaƙa da harkar jigilar man tare da lasisin tuƙinsu ba tare da wata wata ba a cibiyoyin ofishin ma'aikatar sufuri da ke cikin ƙasar. To amma sai dai ƙungiyar direbobi masu jigilar man a Nijar ta bakin ɗaya daga cikin shugabanninta na ƙasar reshen jihar Damagaram, Abdul Nasir Zas, ta ce wannan mataki ya zo musu da mamaki duba da irin ƙoƙarin amsa kira musamman na gwamnati da direbobin suke a kowane lokaci. Domin a cewarsa ba su taɓa ƙasa a gwiwa ba kan duk wani kira da gwamnatin take domin hatsarin da ke tattare da hakan. Don haka ya ce yana da kyau gwamnati ta sake duba wannan mataki nata. Ita ma ƙungiyar Transparency International reshen jamhuriyar Nijar ta bakin shugabanta Malam Mamman Wada ta yi alawadai da wannan matakin, wanda ta ce ya yi kama da na kama karya, domin bai kamata a tilasta wa 'yan ƙasar kai wa wata ƙasa mai, musamman duba da hatsarin da ke tattare da tafiyar ba. Kyautuwa ya yi a ce an buƙaci ƙasar Malin ta turo da direbobinta domin su tafi da man. To amma ya kuke kallon wannan mataki na gwamnatin sojin Nijar? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa Hausa Hausa.